الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a wannan shiri da muke gabatarwa mai suna Magani a Gonar Yaro Sai Dai Rashin Sani. Muna cikin bayani akan zuma, matsayinta a addinin Musulunci, matsayinta a kimiyyar zamani, tarihinta da take da shi, da kuma cututtukan da take magancewa da abincin da ta ƙunsa. Sannan kuma muna bayani akan yadda ake gane kyakkyawar zuma da mummunanta. Kamar yadda muka sha faɗa, mu dai a nan yankinmu kusan wato an kusa a ittifaƙin cewa samun zuma kyakkyawa a kasuwa kusan lokacinsa ya kusan wucewa. Saboda haka duk abin da za mu gabatar na program ɗin nan, muna fata jama'a su nemi zuma daga asali, su nemi zuma daga tuwasun da aka tabbatar da cewa suna da zuma mai kyau. Wanda ya kasa samun zuma mai kyau kuma, muna da zuma mai kyau, kuma za mu iya sada shi da hanyoyin da zai samu zuma mai kyau duka in aka tuntuɓe mu. Ita zuma dai, kamar yadda muka faɗa, Manzon Allah sallama wato da kansa ya yi umarni da a yi jinya akan zuma, kamar yadda hadisin Abul Mutawakkil an Abi Sa'id yake cewa akwai wani mutumi ya zo wajen Manzon Allah sallama ya koka masa cewa ɗan uwansa cikinsa na ciwo. Sai ya ce, "Je ka shayar da shi zuma." Ya sake dawowa, ya ce fa abun ya ci gaba, ya ce, "Shayar da shi zuma." Ya sake dawowa sawu na uku, ya ce fa abu bai tsaya ba, ga ciwon ciki ga gudawa, ya ce, "Shayar da shi zuma." Sannan ya sake dawo masa na huɗu, sai ya ce, "Na aikata abun da ka faɗa ya Manzon Allah, amma babu abun da ya fasaya." Sai Manzon Allah ya ce, "Sadaqallahu wa kazaba batnu akhika, isqihi aslan." Ya ce Allah ya yi gaskiya da ya ce mata, ya ce, "Fihi shifa'un linnasi, inna fi zalika la'ayatan liqaumi yatafakkarun." Ya ce fihi, cikin zuma, shifa'un, waraka ce, linnasi, ga mutane. Mana kaga ma sai da aka yi takdimin ma haƙƙu ta'kiru a ƙa'ida ta balaga, wato ala ƙa'idati taksis awil hasar, aka gabatar da jaru majruru litaksis domin keɓantuwar zuma da waraka. Sannan kuma warakar mubtada'un mu'akhkharun din aka kawo shi a nakira, aka ce shifa'un, shi waraka ce. Warakar ba a ce ta kaza ta kaza ba, saboda ka wannan warakar za ta ɗoru akan komai. To ya ce Manzon Allah ya ce Allah, Manzon Allah ya ce Allah ya gaskiya, wa kazaba batnu akika, cikin ɗan uwanka yayi ƙarya da ya ce bai warke ba a dalilin shan zuma. Yace je ka sake shayar da shi zuma. Yace fasaqahu fa bari'a, ya shayar da shi sai warke. To malamai a nan kamar Ibnul Qayyim a cikin Tibbu Nabawi nasa yayi fashin baki a kan wannan hadisi din. Yace wannan hadisi din ginshiƙi ne mai girma ga masu Tibbun Nabawi, ga masu Tibbun Nabawi da gaske, ba waɗanda za ga Islamic medicine a rubuce a jikin shagunansu ba, amma kayan batsa ne a cike da shago da kaya, hotuna tsirara da dai sauransu tarkace. Waɗansu wani ko introduction na Islamic na Tibbun Nabawi ma bai sani ba. Idan mutum ya rasa aiki shikenan sai je kama shago, ranar ya zama consultant. Ya ce wannan hadisi matashiya ce babba a cikin ƙa'idoji na jinya. Akwai ƙa'idoji guda 18 waɗanda malamai suka rubuta, waɗanda su ne da su ake ilmantar pharmaceutical chemistry a Tibbun Nabawi. Allah ya taimaka mun yi rubutu da Hausa akan wannan ilimin, ƙa'idoji guda 18 na yadda ake haɗa magani. Yanzu misali aka samu ciwo, idan aka samu ciwo, misali a ce wane kaza an kawo maka shi, gashi ba shi da lafiya. To in za ka haɗa magani, Wa wannan marasa lafiya ɗin. Akwai ƙa'idoji ɗaiɗai guda 18 waɗanda suka lizimce ka, wanda za ka yi aiki da su akan haɗa maganin wannan maras lafiyan, saboda kada a samu kuskure, magani ya zame masa guba, ko magani ya kasance bai masa amfani ba, ko magani ya kasance wato ya yi kaɗan ko ya masa yawa, ko kuma dai ya jawo wani abu sabo da ya fi ƙarfin ciwonsa. Ƙa'idoji da guda 18. Allah ya taimaka mun fitar da su daga cikin manya-manyan littafan Tibbun Nabawi, mun rubuta shi da Hausa, har muka saka wa littafin sunansa Kimiyyar Haɗa Magani a Likitancin Musulunci. Kimiyyar Haɗa Magani a Likitancin Musulunci, ka yi ƙoƙari ka samu wannan littafin. Daga ciki akwai wannan ƙa'ida ɗin wacce Ibnul Qayyim a cikin Tibbun Nabawi ya bayanin ta. Yake cewa, ya ce wato kowane ciwo, wato warakarsa akwai ta kasu gida-gida. Akwai ciwon da in an sha masa magani lokaci ɗaya zai warke. Akwai wanda sai an sha masa magani sau ɗaya, sau biyu, sau uku kafin ya warke. Sannan kuma akwai wanda zai ɗauki lokaci ana sha masa magani, ko sati ɗaya, ko sati 2, ko wata guda, ko watanni, ko kuma shekara ma ana sha masa magani kafin ya warke. Ya ce a ƙarƙashin wannan hadisi ɗin, wato duka aka fahimci hakan. Sannan kuma ƙa'idar shan magani, wani maganin da ka sha shi zai tasiri akan ciwon. Tasirin da zai akan ciwon zai iya ma ingiza ciwon ya ƙaru. Ya ingiza ciwon, maimakon a samu sauƙi, sai ma ka samu tasowar ciwon gadan-gadan. A nan waɗansu sai su bar magani su ce bai karɓe shi ba. Manufa a wannan wuri ita ce, wani maganin idan ka sha shi, sai ya je ya girgiza ciwon tukuna, ya dagwalgwala shi domin a fitar da shi daga mafitan jiki, walau ta dubura, walau ta al'aura, walau ta gumi, walau ta baki, ta amai, ko wani abu makamancin wannan. Shi yasa wani aman ma za ka samu ka amayo asalin matsalar ne ka fitar da ita waje. Ba ka gani maganin dafin maciji wani sa'in in aka ba su, in gubar ba ta yi nisa ba, in aka ba su magani sai sun yi amai su shawara. Ba ka gani ana ba da magani a yi amanta? To haka kuma gudawa. Wannan maras lafiya da ya zo wajen Manzon Rahama, da aka zo masa wajen Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam, ya umarni da a yi ta bashi zuma. Zumar kai tsaye ta yi ta tasiri ne wajen bin ainihin duk inda cibiyar ciwon take, tana dagwalgwala shi, tana taimakawa yana fita daga cikin jikinsa. Kwana 3 da ya yi yana gudawan nan duka ciwon yake ta fitarwa. Lokacin da ya gama fidda ciwon a rana ta huɗu, shikenan sai waraka. To wannan ƙa'ida ce daga cikin ƙa'idoji wacce dukkan majinyata ko kuma dukkan masu yin jinya wajibi ne su santa. Tana daga cikin ƙa'ida ta guda 18 da malamai suka kawo su. Waɗannan ƙa'idojin malamai sun kawo su a cikin manya-manyan littattafai irin su Az-Zakiratu fi ilmi Tib, At-Tazkiratu Dawud kai, Al-Jami'i li Ujubul Ijab. Sannan kuma akwai shi a cikin Nuzhatul Mubahja fi Tashhizil Azhan wa Ta'dil Amzija, da dai sauran manya-manyan littattafai wanda malamai suka rubuta tun shekaru aru-aru da suka gabata akan Tibbun Nabawi. Saboda haka wajibi ne waɗanda suke wannan harkar, wato su je su karanta irin waɗannan ilmomin domin su yi jinya ala basiratin. Idan ba haka ba kuma, hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ainihin kutubu sunan suka fito da su, su Ibnu Majah, su Abu Dawuda da sauransu, suka ce: "Man tatabbaba wa lam yakun bitibbi ma'rufan fa asaba nafsan fama dunaha fa huwa daminun." Duk wanda ya yi likitanci, ya naɗa wa kansa cewa shi dakta ne, consultant. Akwai wanda fa facin keke yake yi, rana guda kawai aka ga ya daina facin keke, ya je ya samu makeken shago, an masa ado, an kawo kaya an saka kawai a gaban shagon, sai aka rubuta consultant. Rana guda. Ba mu san a ina je karatun ba. Consultancy karatu ne fa wanda ake sa na rayuwa. Ko a zamanance nan ba haka ba ne? Karatu ne wanda za ka yi shi, sai ka daku, sai ka ji jiki, sai ka sha wuya, sai ka zauna inda baka so, Sai ka ci abun da baka so, sai ka yi haƙuri a halin da baka so. Ka gama first degree na MBBS ko, sannan ka tafi kai dogon karatu tukunna, a girgiza ka, a girgiza ka, a jijjiga ka, a tabbatar ka yi ƙwari tukunna kafin a amince da cewa kai yau kai consultant ne. Gashi wannan shi daga facin keke ya zama consultant kawai. Jama'a, ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. In ma babu dokoki da zai gudanar da harkokin mu a Najeriya nan fa, a tabbatar fa cewa fa akwai dokokin Allah. Man tasabbaba, duk wanda ya raɗa wa kansa rawan likitanci, walam yakun bitibbi ma'rufan, kuma ba a san da cewa ya sami wannan training din ba, ba a masa ijaza ba, fa asaba nafsan, ya wato yi sanadin samuwar salwartar rai, fama duna, ko abin da yake ƙasa da rai, fa huwa zaminu, zai biya. In bai biya a duniya ba, zai biya a lahira. Ko mu nan da muke wannan harkar a matsayinmu na ƙananan almajirai, wallahi sai da malamanmu suka mana ijaza. Malami na sai da min ijaza ya rubuta ta. Wata ran zan kawo ta nan daga nuna al'umma. Ya mini ijaza cewa eh, lalle na karanta abun da ya sawaka na wannan likitanci din bayan ulumuddin, bayan ilimin na addini. Yake cewa dukkan abun da ya kamata a bisa ka'ida ta shari'a, ya ce ya goyi baya in yi. Dukkan kuma abun da na yi, abun da ya saba shari'a, to shi ya baranta da wannan. Haka ke rubuce a jikin ijazar. Saboda haka kowa ya tsaya ya karatu, saboda kada ya je shi ya yi abun da za a kama shi a lahira ko ba a kama shi a duniya ba. In kai sanadin salwantar ran wani fa, kashe shi kai. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jaza'uhu jahannam khalidan fiha. Duk wanda ya kashe rai, don da in duk mutumin da ya ba da magani aka shafa aka mutu fa, wato dole ne wannan ayar tana kansa. Sannan ka ba da magani ba tare da ka ilmanci abun ba, aka je aka sha wahala, nan ma fa wannan hisabin yana nan. In ba a kama ka a nan ba, to can na jiranka. Allah ya sauƙi. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gudu tare mu tsira tare, shine manufarmu. Wannan kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa, wato ya ce ashifa'u fi salasatin, waraka tana cikin abu uku: shurbatu aslin, akwai shan zuma, wa sharɗatu mihjamin, akwai jarfa ta ƙaho, wa kayyatu narin, akwai lalas na wuta. Yace wa anha ummati anil, ina hana al'umma ta yin lalas na wuta. Wannan kenan. To a ɓangaren amfanunuka da muke karantawa ta zuma a cikin wani littafi At-Tadawi bil Asal na Silsilatu Mirawa fi Tibbil Badil, waɗannan malamai su yi ƙoƙari, wannan cibiyar ta yi ƙoƙari wajen hakaito wato amfanunukan zuma a tsawon tarihi, a addinance, a zamanance muke karantawa. Sannan kuma muke amfani da personal experience da experience da past experience ɗinmu da abun da muka gani na zahiri a harka ta magani da muke ƙarin bayanin waɗansu abubuwa bayan abun da muka gani a rubuce a wannan littafi ɗin. Malai ke cewa wa badu amradul ma'idati fil atfal, zuma tana maganin sashe da yawa na cututtukan yara, musamman irin su kurga, yaro ya dinga zuga ba haya har duburarsa ta ja, ko kuma ya dinga amai yana gudawa, ko kuma yaro haka kawai kaga yana ci yana sha yana kuma ramewa, ko kuma ciwon ciki a rasa abin da ya faru, ko kuma haka kawai yaro ya ta kuka ku rasa me yake damunsa. To abin da yake akwai nan, ku samu zuma mai kyau kamar yadda muke faɗa, zuma mai kyau. Idan aka samu zuma mai kyau, wato za a iya dafa tsabar hulba ko tsabar habbatu sauda, a dafa ta ta dafu, a tace a bisa tsafta, sai a juye a cikin ɗan bulumbotinsa, a saka zuma mai kyau, sai a dinga bawa yaro yana sha. Wannan zai magance cututtuka da yawa wanda yara suke fama da shi, irin wannan kurgaɗin, ciwon ciki, yawan kuka da bashi da za a kasa gane me yake sa shi kuka, ko kuma haka kawai a ga yaro yana tarama, ko kuma ƙuraje, ko dai waɗansu abubuwa, ko ciwon ciki. Wato duka wannan yana taimakawa sosai.
Wannan kenan. Yace wa amradul ma'idatil muktalifa mithlu typhoid wal humma al qarmaziyya wal hasaba wa ghayriha. Haka kuma zuma tana maganin matsalolin cikin tumbi zuwa cikin ciki na daga cututtuka waɗanda suke na tufailiyat, kamar ƙwayoyin cututtuka ne irin su wannan microbes ko virus ko parasite ko wani abu makamancin wannan. Wato ana amfani da zuma wajen magance waɗannan cututtuka, ko da na yara ne ko da na manya ne. Misali, idan aka samu tafarnuwa mai kyau, tafarnuwa kullum malamai suna bayanin ta akan tana daga cikin manya-manyan magungunan da suke ƙalubalantar cututtuka ba adadi, kamar yadda zuma take. To amma ana kuskure amfani da tafarnuwa. Mafi yawa za ka samu man tafarnuwa ne ko kuma garin tafarnuwa ne, busasshiyar tafarnuwa wanda an shanya ta ba bisa ƙa'ida ba, an taskace ta ba bisa ƙa'ida ba, an kawo ta shago tana buɗe, rana na dukanta, iska tana ebe ƙamshinta da sinadaranta ba bisa ƙa'ida ba. Ita ce mutum zai je shi ya auno, ya je daka ko ya niƙa, ya yi amfani da ita a bisa tsari. To wannan duka ba za ka ga cikakkun fa'idoji na tafarnuwa kamar yadda littattafai suka kawo ba. Don ko ni nan personally na yi bincike, ni ina ganin ana rubuta fa'idoji manya-manya na tafarnuwa, amma gashi zaka ba da manta, zaka ba da garinta, amma ba za ka ga waɗannan tasirin da aka ambata ɗin yadda ya kamata ba. Me yasa? Me yasa? To na jima ina bin diddigin haka, sai na gano waɗansu abubuwa kamar haka. Man tafarnuwan nan, ko da daga waje ke fitowa, kamar kamfanonin Misira ko Pakistan ko wani abu makamancin wannan, wannan man ba mu san da yadda suke tace shi ba, amma shi kansa bai kai ƙwallayen tafarnuwa na asali wacce take tana ɗanyenta ba. Garin tafarnuwa da ake samunsa daga busasshiyar tafarnuwa ba ta kai ɗanyar tafarnuwa wacce take a cikin kwasfanta ba. Fa'idojin da za ka samu a cikin ɗanyar tafarnuwa wacce kai ka ɓare ta da kanka, kai jajjagenta ko ka markaɗe ta, kai amfani da ita, sai sun ninka na man tafarnuwa da garin busasshiyar tafarnuwa sau 5 zuwa sau 10. Wannan ni wato tajriba na gane wa kaina, ina gaya wa mutane ne abun da zai amfani mu gaba ɗaya. Kyan tafarnuwa, idan aka ce amfani da tafarnuwa, ka samo tafarnuwa ƙwayoyi, ka sayo tafarnuwa, a bushe ta, a cire ɓawonta. Su waɗannan ƙwayoyin da ka samu, misali cikin tafin hannu haka, sai ka sa su a blender, sai a blending ɗinsu, ka ajiye ta a firji. Idan aka zo sha, ka ɗauki rabin teaspoon, rabin teaspoon ma ya isa na wannan markaɗaɗɗiyarta, ka saka a ruwan zafi, ka kawo zuma mai kyau yadda na faɗa, ka saka kaman aƙalla kaman cokali biyu uku mai kyau ko sama da haka, tun zuwa abinci ne. Sai ka sa ruwan zafi a kai, sai ka girgiza, sai ka sha. Insha Allahu idan kai haka, wallahi sai ka tuno ni kamin addu'a. Ba za ka samu fa'idoji da aka faɗa na tafarnuwa yadda ya kamata ba a cikin littattafai, wallahi sai ka bi wannan tsari. Man tafarnuwa da ake sayarwa a shaguna wanda ake kawo daga waje ba za su ba da wannan, ban ce ba sa yi ba, amma dai ba za su ba da wannan fa'idar ba kamar yadda za ka yi shi manually. Tafarnuwa da ake shanya ta ta bushe, da shanya, da busarwa, da taskacewa, duka akwai su a ƙa'idoji na ilimin pharmacology na tibbun nabawi. Su kuma kaga wa'ancan 'yan kasuwa ne ko kuma manoma ne, kawai suna yin abun da ya sawaka gare su ne. To daga nan za a samu raguwar ƙarfin sinadaranta. Saboda haka kawai kai ka bi ƙa'idar da malamai suka kawo a cikin littattafai da abu zai amfane ka. Ka samo tafarnuwa, ka ɓamɓare ta, Ka samu kamar cikin tafin hannu, ka saka ta a cikin blender, a yi blending ɗinta, sai ka samu kofi mai marfi mai kyau, sai ka je ka saka ta a firji irin da babu daskarewa. Duk lokacin da za a amfani da ita, a ebo rabin teaspoon, wato ya isa. In za a ebo kamar teaspoon guda, sai in babban ciwo ne, sai irin su TB, sai irin su rheumatoid arthritis, sai irin su asma, manya-manyan cututtuka wanda yake waɗanda suke wahal da jiki sosai, sai irin su za ka ebo kamar teaspoon guda, ka saka ta a tambulan, ka ebo zuma kamar cokali 3 ko sama da ka sa a kanta, sannan ka ɗiga ruwan zafi a kai, ka girgiza, ka sha. Wallahi wallahi, duk wanda ya haka, wato irin tasirin da za ka ji a jiki, wato sai an yi wannan. Bari ba ku wani misali. A wannan ya jima yana cin mineral. Ina ganin ina da littattafai bila adadin akan wanda suka yi magana akan tafarnuwa, amma kuma gashi bana samun irin wa'annan fawaid din, kuma gashi ina amfani da tafarnuwa. Na ce me yasa haka? To don ɗauko wannan ƙa'idar na yi amfani da ita, baran manta ba, akwai wanda ya samu matsala ta raunin al'aura namiji, shekara ya kai 17 yana fama da wannan matsalar. Ya ce wallahi babu maganin da bai sha ba, babu maganin da bai sha ba, amma baya iya ma iyalansa. Ashe wani tsohon sanyi ne ya dama yake riƙe a jikinsa, kuma dama gaskiya yana da sanyi. Kuma 'yan Najeriya akwai sanyi mafiya yawa, musamman waɗanda da ɗauko daga 40, 50 zuwa sama, da wuya ka samu mutum a ce babu sanyi a jikinsa. Sanyin nan kuma kamar yadda zai kama gaba kowace, haka zai kama gabar al'aura. Yanzu misali, in ka samu 'yan Najeriya mutum 10, insha Allahu in maza ne, in ka ce za ka cire waɗanda ba sa sur'atul ƙazab, wato saurin inzali a saduwa da iyali, da ƙyar za ka cire mutum biyu wanda ba sa da wannan matsalar. Kai wani sa'in da ƙyar za ka cire mutum ɗaya a cikin mutum 10. Da ƙyar wani sa'in, kai wani sa'in mutum 10 da ka samu ba za ka cire ko ɗaya ba. To wallahi daga abun da muka gano, ana cewa stress, likitoci suna cewa stress ne rayuwa, ko kuma chemicals ɗin da ake ci, ko wani abu makamar. Eh, na yadda. Wato abun da muka gane shine mafiya yawa matsalar da ke samun maza, musamman a ƙasar mu Najeriya nan, wallahi sanyi ne. Sanyi ne. In ka samu ɗan shekara 40, 50, 60, da wuya ka samu babu sanyi a jikinsa. Yadda sanyi zai riƙe ƙwaƙwalwarsa ya dinga fidda majina, ko kuma ya riƙe ainihin gaɓarsa, kunkumi ko gwiwa ko wani abu, ya dinga fama da shi yau da gobe. To fa haka yake riƙe gaɓoɓin al'aura ya taskace a ciki, wanda kana saduwa da iyali minti 1, wani bai kai minti 1 ba ma, sai kai inzali, shikenan, ba abun da zaka sake, sai jikinka ya mutu. Sannan ko su matan ma karan kan suna samun wannan, sai ga mace kwata-kwata ba ta da sha'awa, ba ta da sha'awa ko na misƙalar zaratin, kuma an sha abun da ya kamata duka. Masana suka ce wai matsalar tana samuwa daga stress, wato kamar wato rigingimu na rayuwa. Kana kai ne can, kai ne ta can, ka tafi can, ka fita ta can, ka zauna ta can, an kira ka dawo gida, an fidda kai da sauransu. Waɗansu suna cewa daga chemicals inda muke ci na daga cin abinci. Eh, ban musa cewa waɗannan su ma za su jawo wannan abun ba, amma dai mu abun da muka fahimta, wato sanyi yana gabansu. Mu 'yan Najeriya muna ta inda za ka gane hakan, ɗan Najeriya daga matashi har zuwa korijo har zuwa tsoho, za ka samu da wuya ka samu baya jin ciwon jiki, baya jin ciwon jiki. Asuba za ta kira sallah kana ji, amma sai ka yi da gaske za ka tashi, nauyin jiki. To mafiya yawa wannan sanyi ne, sanyi ne. To sai muka gano ta wannan mutumin da shi ne zakaran gwaji da muka yi, zakaran gwajin dafi. Shekaransa 17 yana fara da wannan matsalar. Sai muka gyara tafarnuwa a bisa wannan tsarin. Aka samu tafarnuwa, aka yi blending ɗinta, muka ce sa teaspoon guda ko daga rabin teaspoon zuwa teaspoon a cikin blender, a cikin kofi, a samu zuma tacecciya, a saka A saka cokali biyu zuwa uku, sai a sa ruwan zafi, sai ya gauraya, sai ya sha. Sai ya gauraya, sai ya sha. Ya sha haka da safe, ya sha haka da yamma. Ina mai tabbatar maka, abun da ya tabbatar mana cewa ya ce wallahi ya dawo kamar shekaru 17, 20 da suka gabata, haka ya dawo. Kamar shekara 17, 20 da suka gabata haka ya dawo. Ka gani? To ashe kawai ba wani abu ba ne, sanyi ne. Kuma hatta gaɓoɓinsa inda yake fama da sunan ciwo can ciwo da sauransu, da nauyin jiki da yake ji duka babu. Bayan shi mun ba wani shi ma haka, bayan shi mun ba wani shi ma haka, bayan shi mun ba wani shi ma haka. To gaskiya muna kira ga al'umma a bi wannan tsari ɗin. Mu dai kawai abin da muke so, idan kai ka dace, to ka kira mu, ka ƙarfafa mu, domin kai ma mu saka cikin lissafin waɗanda suka shaida mana da cewa wannan abun haka ne. Kuma banda wannan tafarnuwa ɗin da zuma ɗin, wato Allah ne kawai ya san iya cututtukan da suke magancewa. Wani zai ce, a shi yana da shuga ko bai sa baya shan zuma, to ya za a yi? Idan ka samu zuma mai kyau, ba ta tada suga, hasali ma saukar da suga take. Muna tafi a karatun, muna tafi. An yi research a Amurka, a Moscow da sauransu, kuma mu dama muna da wannan research ɗin. Malaman tibbun nabawi sun yi rubutu. Ai diabetes dama can akwai shi a littattafanmu na tibbun nabawi. A Taskira an kawo shi, a Mujarrab an kawo shi, a Nuzhatul Mubahja an kawo shi, suna ce masa dianitis. Dianitis ko kuma albaulu sukari. Dianitis ko albaulu sukari, haka suka kawo shi shekaru aru-aru, ɗaruruwan shekaru da suka gabata. A cikin magungunan da suka lissafa akan cewa za a yi, har da zuma a ciki. Saboda wancan lokaci ana samun zuma mai kyau, ba irin yanzu ba. Sannan malaman zamani a yau sun tabbatar da cewa zuma mai kyau hasali ma sauƙi suga take yi. Abin da yasa likitoci suke cewa kar a sha zuma idan ana da shuga, eh, na goyi bayan su, ba wai na musa ba ne, amma ni a fahimta ta ba a samu zuma mai kyau ne. Wani zai ce, eh, ai ya gani a manyan littattafai da Turawa ma suka rubuta akan cewa cikin abun da aka hana mai shuga kada ya sha hada zuma. Eh, na yadda. Su kansu can ɗin zumar kiwo ake sayarwa. Zumar kiwo ko ba ta da garanti, ko ma masu saka mata ruwan sukari tana sha. Sannan ko wacce ba natural honey ba ce, waccar pure honey ne. Pure honey ita ce zumar da aka tarbiyantar da ita a waɗansu keɓantattun itatuwa a wani lambu kawai, wanda kwata-kwata itatuwan da suke wurin ba su wuce irga ba, furannin waɗannan kawai take sha. Ina za ka haɗa sinadaranta da zumar da take dokar daji, take da hurriya, take da ‘yanci, take kiwon mil 100 a kullum, ta ci fulawar, ta sha furen da ta ga dama, ta sha ruwan da ta ga dama, ta sauka inda ta ga dama, ta tashi inda ta ga dama? Ta ya za a yi ka haɗa sinadaran waccan zumar da wannan zumar da aka keɓanta ce ta a wuri guda? Ita waccar ita ake cewa pure, wannan natural honey. Wannan kuma ita ake cewa pure honey. Waɗansu ma aka ce suga suke sawa zumar ta tsotsa maimakon 'yan itace. Saboda haka ita waccan in ka sha ta, za ta iya tada sugan naka. Amma in ka samu natural honey, sai dai ma ta sauke sugan. Wannan muna ƙalubalantar duk wanda yake gani ba haka ba ne. Muna da dalilai. Ya zo, muna da ƙarin dalilai da wanda yake bai gamsu ba, za mu ba shi littattafai da zai je shi ya duba. Wannan kenan. Sannan kuma idan aka saka zuma a cikin ainihin tafarnuwa, kamar bisa tsarin da muka faɗan nan, tana magance cututtuka na virus gaba ɗaya, tana magance cututtuka na bacteria, na parasite da dai sauransu. Duk wannan tana magance irin waɗannan cututtuka ɗin, irin su typhoid, irin su dysentery, irin su wannan asthma, pneumonia da dai sauran cututtuka da ake fama da su yau da gobe. Wannan kenan. Sannan kuma ya ce wa haza ila annahu ilajun najun littasammumi bi anwa'ihi. Sannan kuma zuma tana magance guba, wato Antitoxic ce ga toxicity da jiki ya samu a dalilin abincin da ya ci. Waɗansu abincinmu suna da sinadarai waɗanda chemicals ne. Yanzu bisa su kama a cikin abinci za ka samu akwai food additives, akwai coloring agent, akwai preservatives, akwai chemical sweeteners. Duk waɗannan fa cikin abinci. Waɗannan ka bincika ka ji, ka tambayi nutritionist, gabaki ɗayansu waɗannan an ittifaƙi. Waɗansu ma suna da cancerous agent, har kansa suna samarwa, kamar ma ta sauran cututtuka. To duk su ne a cikin abincin da muke ci. To muna fatan sai mun dawo za mu ɗora kan inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.